Saukowa Raliya ta yi daga saman gado sannan ta zo kusa da Suwaiba ta tsaya ta ce, "Uwar me kike da suna ma?" Raliya ta tambayi Suwaiba. Suwaiba ta ce, "Uwarki nake da suna." Raliya ta ce, "To bara ki ji, tun kina gani ki fita kafin in sa rashin imani in tsiyaye maki idanuwa babu tausayi." Tsaki Suwaiba ta yi sannan ta kai wa Raliya wani irin duka. Cikin ɓacin rai Raliya ta tattara Suwaiba ta wurga ta tsakar gida sannan ta fita. Inda Suwaiba take kwance tana nishi. Raliya ta nufa. Saman ƙafarta Raliya ta ɗora ƙafarta sannan ta ce, "Ya kika ji 'yar Rali?" Suwaiba ta yi shiru. Raliya ta ce, "Zancen banza kawai." Tsaki ta yi sannan ta koma ɗaki. Sai da Suwaiba ta gaji da nishinta sannan ta miƙe ta yi inda Safina take. Tana zuwa ta kai mata wani irin halbi tare da cewa, "Dariyar uwar me kike?" Wata irin ƙara Safina ta saki saboda zafin harbin. Raliya daga ɗaki ta yo waje tana cewa, "Uwar me ta yi maki ne?" Ta ci gaba da cewa, "Ni na dake ki a wurina za ki rama ba wurin yarinya ba." Tsaki Suwaiba ta yi sannan ta nufi ɗakinta. Ita kuma Raliya ta ce, "Zo nan." Safina ta miƙe ta yi wurin Raliya. Cikin tausayawa ta ce, "Sannu, kin daina jin zafin?" Cikin kuka Safina ta ce mata, "I." Raliya ta ce, "Ya sunanki?" Safina cikin muryar kuka ta ce, "Safina." Raliya ta ce, "Safna kenan sunan ƙawata. Ke kuma ina mamanki?" Safina cikin maganar kuka da rawar murya ta ce, "Ni ban da mama." Durƙusawa Raliya ta yi cikin tausayawa sannan ta ce, "Ba gani ba." Tana maganar tana murmushi ta ce, "Ai ni ne mamarki." Jawo Safina jikinta ta yi sannan ta rungume ta sosai tana jin ƙaunarta a ranta. Ita ma Safina rungume Raliya ta yi sosai. Raliya ce ta ce, "Amma me yasa ba kya wanka ne?" Safina ta ce, "Umma na, kin ji ina yin wari ne?" Raliya ta ce, "A'a, ƙamshi kike yi," ta ƙarasa maganar tana murmushi. Safina ta ce, "Umma na, idan kin yi abinci ki bani in ci, yunwa nake ji, cikina yana man zafi." Raliya ta ce, "Ai ko yanzun nan mamanki za ta baki abinci, ina ne kicin?" Kallon Raliya Safina ta yi sannan ta ce, "Ai idan kin je Umma za ta yi duka ma dukanmu." Raliya ta ce, "Babu mai iya duka na, kin ji, mu je 'yata." Kama hannun Safina ta yi suka yi kicin. Raliya tana zuwa ta fara bubbuɗe kwanuka har ta samu abinci. Ɗaukowa ta yi suka fito ɗakinta ta ja Safina suka tafi. Bayan sun shiga ta ajiye mata abinci ta ce ta zauna ta ci. Zama Safina ta yi, tana zama ta fara cin abincin, wani irin ci take mashi ba ta taunawa, haɗiyewa kawai take yi. Raliya ta ce, "Ki ci a hankali, babu wanda zai ansar maki, kin ji." Magana Safina ta yi irin akwai abu a bakinta ta ce, "Idan Baba ya zo shi ne zai ƙwace ya zubar." Tana maganar ne tana zaro idanuwanta saboda yadda abincin yake kartar maƙoshinta yana wucewa kamar tana haɗiye bala'i. Tsaki Raliya ta yi sannan ta yi tagumi tana kallon Safina. Haƙiƙa wasu matan ba su da adalci, don taƙamar babu mamar yarinya a gida, sai a kunna mata azaba da ƙangin rayuwa. Tana tunani ta ji Safina ta ce, "Umma na, na cinye." Raliya ta ce, "Tashi mu je in yi miki wanka." Da sauri Safina ta fara cire kayan jikinta don rabonta da wanka ba ta san adadin kwanakin ba. A daren sai da Raliya ta yi wanka wa Safina gal, sannan ta ce, "Ina kayanki?" Safina ta ce, "Suna zaure." Raliya ta ce, "Zaure kuma?" Kai Safina ta ɗaga mata alamar i. Raliya da kanta ta je ta ɗauko kayan Safina, bayan ta zo ɗaki ta buɗe kayan ta ga babu kayan sawa kwata-kwata, don kaya ne tun na jarinta. Ba ta da yadda za ta yi, dole ta mayar da kayan ta rufe. A kayanta ta ɗauko zani ta ba wa Safina ta ɗaura sannan ta ce ta hau saman gado ta kwanta. Safina ta kama gado ta haye ta yi kwanciyarta. Lokacin da Baba ya dawo ya shiga ɗakin amarya cikin jin daɗi da nishaɗi, don Baba ba ƙaramar ƙauna yake wa Raliya ba. Bayan ya shiga ya zauna Raliya ta yi mashi sannu da zuwa, ya amsa cikin kulawa. Inda Safina take kwance ya kalla sannan ya ce, "Waccan ɗiyar waye ya kawo ta nan?" Raliya ta ce, "Uwarta." Baba ya ce, "Waye uwar tata ne?" Raliya ta ce, "Ni ce." Baba ya ce, "Haba 'yar Rali, gaskiya fitar da ita daga ɗakin nan." 'Yar Rali ta ce, "Mai yasa za ta fita?" Baba ya ce, "Saboda ba na ƙaunar ta." Raliya ta ce, "Mai yasa ba ka son ta?" Baba ya ce, "Saboda ɗiya mace ce ita." Raliya ta ce, "Ita ɗiya mace ba a son ta ne?" Ya ce, "Ni ne ba na son ɗiya mace." Raliya ta ce, "To akwai dalili?" Baba ya ce, "Ba sai kin ji ba, amma gaskiya fitar da ita." Raliya ta ce, "Ba zan fitar ba. Gaskiya duk da baka faɗa min dalilinka ba, amma ina horon ka da ka ji tsoron Allah. Su 'ya'ya amana ne a wurin iyayensu. Ka sani su 'ya'ya haihuwarsu kake amma baka san waye zai ji ƙanka ba. Na roƙe ka ka bar min Safina a hannuna, idan ba ka son ta ni ina son ta. Albarkacin soyayyar da nake maka." Tsaki Baba ya sannan ya ce, "Ni fa ba za ki gane ba." Raliya ta ce, "Ni ma ba za ka gane nawa manufar ba." Yayin da shaiɗan yake ingiza shi zuwa ga wata hanya Wanda ba ta da kyau, kai ba za ka gane rashin rabo ne sai tsufanka ya zo. To da kuɗi da 'ya'ya ba a yi musu muguwar riƙo. Za ka mutu kuma za ka iske Allah duk abin da ka yi a kan iyalinka da ahalinka. Sai Ubangiji ya tambaye ka, ka ji tsoron Allah kada ka wulaƙanta abin da Allah ya baka. Kada ka manta, wani da kuɗinsa yana neman Allah ya ba shi ɗan ko ɗiyar bai samu ba. Kana iya faɗar dalilin da Ubangiji ya hana shi? Kai da Allah ya baka faɗa min nawa ka bashi ya baka kyautar Safina. Tsaki Usman ya sannan ya ce ta tashi mu je. Ya ci gaba da cewa ni ba na son wannan maganar taki irin ta malamai. Murmushi Raliya ta yi sannan ta miƙe ta bi bayan Usman suka nufi ɗakin shi. Tun a salatin farko Raliya ta fito daga ɗakin Baba ta zo ta tashi Safina ta yi sallah. Safina tashi ta ta sauko daga saman gado ta je ta yi alwala. Ta zo ta dungura sallah tunda bata san yadda ake sallah ba. Safina tana nan zaune inda ta yi sallah. Raliya ta shigo ɗakin tana cewa tashi ki shirya kada ki makara ga Fahad can ya shirya. Safina ta ce ina za ni Umma na? Raliya ta ce makaranta mana a daidai lokacin da take zama gefen gado. Safina ta ce ai ba na zuwa makaranta. Raliya ta ce mai yasa? Dukar da kanta Safina ta yi wasu hawaye suka gangaro daga kwarnin idonta. Raliya ta ce baki ji ina magana ba ne? Cikin kuka ba tare da Safina ta ɗago kanta ba ta ce ba na makaranta kuma ni na ce Baba ya sa ni amma ya ce ba zai saka ni ba. Ta lumfasa sannan ta ci gaba da cewa ya ce karatun ɗiya mace bai da wata amfani amma ɗa namiji shi ake ginawa ya yi ilimi saboda zama gwamna. Raliya ta ce wannan wani irin zancen banza ne. A daidai lokacin da ta miƙe tsaye hannun Safina ta kama ta ja ta suka fita daga ɗakin. Ɗakin Baba ta yi wa tsinke har yanzu tana riƙe da hannun Safina. Suna shiga ɗakin Baba Suwaiba tana zaune. Sallama Raliya ta yi sannan ta ce mai gida. Ɗago kai Baba yana kallon Raliya ba tare da ya yi magana ba. Raliya ta ce a kai yarinyar nan makaranta. Tsaki Suwaiba ta yi sannan ta ce sannu gwana shi uban yarinyar baya harkar ta sai ke. Shin wai ke jira ma? Wa kike ta wani rawar kai? Wa ya ce maki ana nuna gwaninta a kan ɗiyar kishiya? Haka za ki gina ta ki dage a kan a ba ta ilimi ki kyautata mata amma idan ta girma ta girgije ke ce za ta fara ciwa mutunci. Inda Suwaiba take zaune Raliya ta kalla sannan ta ce da Allah malama dakata ba da ke nake ba. Da uban yarinyar nan nake magana ta nuna Safina da hannunta. Sannan ta ci gaba da cewa ni don Allah nake yi ban yi don Safina ta girma ta zama mai kuɗi ko wani abu ba ta kyautata min. A'a na yi ne saboda Allah don ni ma ban san yadda tawa rayuwar da bayana za ta kasance ba. Dan uwar yarinya ta mutu shi ne sai a ce ba ta da sauran galihu da 'yanci a gidan ubanta? Ke kina da tabbas taki rayuwar za ta ɗore da ke da ɗanki? Ciwo ko mutuwa suna iya kama ki. Ba ki so a auro wata ta zo ta kyautata maki, ta kyautata wa rayuwar ɗanki? Suwaiba ta ce, ai ni ba mutuwa ba ciwo a tsarin rayuwata, kuma makaranta ba za a kai ta ba, idan dai ina numfashi a doron duniya. Raliya ta ce, ai sai Allah ya kashe ki idan har za ki zama fitina a rayuwar wani. Da sauri Suwaiba ta miƙe sannan ta ce, baƙin bakinki ya faɗa miki ɗiyar matsiyaciya. Raliya ta ce, ai kin san ni ba ɗiyar matsiyaciya ba ce, amma abin da zan faɗa miki ki fita daga rayuwata. Idan ba haka ba wallahi zan maki dukan raba ni da yaro. Baba ya ce, ke 'yar Rali. Kallon inda Baba yake ta yi amma ba ta yi magana ba. Baba ya ce, wai duk saboda ke da babu ake ta tada jijiyar wuya ne? Raliya ta riƙe ƙugu sannan ta ce, eh kuma dole a sa ta makaranta. Baba ya ce, to wallahi ba zan saka ta ba, kuma idan har ba ki daina haɗa rayuwata da ta yarinyar nan ba, haƙiƙa zaman lafiya zai ƙare tsakanin ni da ke. Raliya ta ce, uban wa ya ce dama a zauna lafiya, na ci uwar zaman lafiya, kuma na ci uwar duk wanda yake so a zauna lafiya. Kuma da babbar bala'i sai an sa ta idan ba haka ba ni ma zaman lafiya ya ƙare a gidan nan. Ta ci gaba da cewa, kai ka san wace ce 'yar Rali? Ta nuna inda Suwaiba take sannan ta ce, wallahi ke kuma ki yi kuka da kanki. Tsaki ta yi sannan ta ja hannun Safina, Raliya ta goge hawayen da suka zubo daga idonta. Har za ta fita daga ɗakin ta juyo ta kalli Suwaiba sannan ta ce, na yi imani da ɗiyarki ce wallahi duk bala'in da za a yi sai kin sama mata ilimi. Ki ji tsoron Allah kuma ki ji tsoron haɗuwarki da shi don ba ki da imani. Dariya Suwaiba ta yi sannan ta ce, an faɗa miki ni kaɗai zan haɗu da Allah? Duk ga arna nan ga ɓarayi nan ga masu fashi da makami ga masu yankar kai. To juyo mani zaman wanda suka shuɗe. Ina su Abu Jahil ina su Fir'auna, kai wai a tsaya jiran Suwaiba. Raliya ta ce, ai ke jahila ce kuma irin ku ba sa ganewa. Jan hannun Safina ta yi suka fita daga ɗakin.
Tsaki Suwaiba ta yi sannan ta ce, "Wallahi matar nan ta fa zo da rainin hankali. Kai ma ka saki banza kawai, ni ban ga amfanin zama da macen da ba ta bin ra'ayina ba." Baba ya ce, "Ke kada ki sake cewa in saki 'yar Rali, kin manta labarinta? Ai ita idan ta auri namiji aurenta ba ya sakuwa, don haka ki ma daina cewa in sake ta." Tsaki Suwaiba ta yi sannan ta ce, "Ita ɗin banza da ba za a sake ta ba." Shiru Baba ya yi bai sake magana ba, sai Suwaiba ta yi ta tsegumi da mita. Raliya tana zuwa ɗaki ta yi ta rarrashin Safina, tana kwantar mata da hankalinta. Daga baya ta kira wata ƙawarta ta ce don Allah cikin kayan yaranta na sawa ta san mata ko kala uku ne. Ta ce insha Allah za ta ba da a kawo mata. To haka dai rayuwar Raliya da Safina, Baba da Suwaiba da Fahad ta ci gaba da tafiya. Don kullum 'yar Rali da gajeren wandonta daga ciki saboda ɓacin rana. Kuma sai an yi damben masifa take sama wa Safina abinci. Don ba Suwaiba ba har Baba idan ya zo ya samu Safina tana cin abincin sai ya ci ubanta, sannan ya amshe abincin. Ƙawar Raliya ta kawo kayan sawa wa Safina masu yawa. Don haka Raliya tana sa Safina wanka ta goge bakinta, kuma ta nuna mata yadda ake yin wanki saboda rayuwa, kuma tana koya mata karatu ga abin da ta sani. Kwanci tashi babu wuya a wurin Ubangiji Fahad ya kammala karatun sakandare ɗin shi, kuma Baba ya ɗaure masa gindi don ƙasar waje Baba ya fitar da Fahad don yin karatunsa na digiri. Shi kuma Baba yanzu Allah ya buɗa masa ya samu kuɗi ba laifi, don haka yana ginin gida, kuma ya jaddada wa Raliya lallai ba zai koma sabon gida da Safina ba. Raliya kuma ta ce sai dai idan ba ta numfashi, amma haƙiƙa sai ta tafi da ɗiyarta. Baba ya ce to ki je da ita ɗin in gani, don kan wannan yarinyar ina sakin ki. Raliya da ta yi dariya tare da tafa hannuwanta ta yi guɗa. A daidai lokacin da take kai hannunta saman hancinta ta riƙe ta ce ƙarya ne, ai aurenmu auren zobe ne, babu saki babu yaji kuma babu kishiya har abada. Baba ya ce to mu zuba, don tuni na ɓalle ɗan banzan zoben. Raliya ta ce idan ka ji wahala da kanka za ka je wurin walda a nane maka shi. Shiru Baba yana ci gaba da kallon Raliya don 'yar masifar ƙarshen duniya ce. Suna haka da Baba, Raliya ta ji Safina tana wani irin ihu kamar za a fitar da ranta. Da gudu ta tashi ta nufi ɗakinta don ganin kukan me Safina take yi. Lokacin da Raliya ta je Safina har ta faɗo daga saman gado jikinta ya jiƙe da wata irin zufa. Ga hawaye da ke kwararo mata daga cikin ido babu ƙaƙƙautawa. Cikin rawar jiki Raliya ta ce, "Lafiya Safina?" A daidai lokacin da take ƙoƙarin tsugunnawa kusa da ita, ita kuma Safina tuni ta miƙe tana ƙoƙarin zubawa da gudu. Kafin Raliya ta riƙe Safina tuni ta yi tsakar gida da gudu. Raliya ta fito daga ɗaki ta yi kan Safina. Jikin Safina sai kyarma yake yi tana kuka tana cewa kada ka min haka mana. Da gudu Raliya ta isa wurin ta riƙe Safina da ƙarfin tsiya sannan ta jijjiga ta ta ce wai meye? To.